Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A yi mai sharing dan mutuncin mai mutunci Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ina taya musulmin duniya da ɗaukacin 'yan ɗariƙar duniya da ɗaukacin 'yan faidar duniya da ɗaukacin Muhammadawan duniya, masoya Annabi Muhammadu da masoya Shehu Ahmad Tijjani da masoya Shehu Ibrahim Inyass, dukan ku muna taya ku ta'aziyya ta rashin Maulana Shehu Ɗahiru Usman Bauchi. Ubangiji Allah ya ba mu haƙuri a cikin zukatanmu, Allah ya sanyaya mana ƙirazanmu. Amma shi ɗaya ne tamkar da dubu, samun kamarsa a Najeriya wallahi babu. Shi ne ɗaya daga cikin jagororinmu, wanda kuma shi ne ɗaya daga cikin jagororin kafuwar tafiyar faila, kuma tafiyar Allah da tafiya a cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A zahiri, duk mutumin da ya fuskanci Allah ko ya nufi Annabi Muhammadu, idan ya ga Shehu Ɗahiru Bauchi yana samun sanyi a cikin zuciyarsa, kuma yana jin daɗi a cikin ruhinsa. Gida ne na tarbiyya, gida ne na tausayin bayan Allah da saita su a hanyar manzon Allah. Yau babban bangon mu, abin jingina 'yan ɗariƙa gaba ɗaya ya faɗi. Allah ka tausaya ma zukatanmu. Ina ba kowa haƙurin rishin sa, sannan ina mana ta'aziyya a cikin siffar ladabi da girmamawa. Muna roƙon Allah ta'ala, shi ne yake da abin da yake yi, abin da yake iyawa. Allah, muna roƙon ka, kai ne kake iyawa, Allah ka iya mana, Allah ka tausaya mana. Allah Ubangiji, a cikin tsatsan da ka fitar na Maulana Shehu Ɗahiru Usman Bauchi, Allah ka ƙara fitan mana da wani haske da zai ci gaba da kunna haske a cikin zukatan al'umman manzon Allah. Dama akwai, amma Ubangiji Allah ka ƙara faɗaɗa mana abin. Muna roƙon Allah ta'ala kuma ya ba iyalansa haƙuri na rashinsa. Allah ya haɗa shi da Annabi Muhammadu, Allah ya sanyaya masa makwancinsa. Mu kuma Allah ka tausaya mana, Allah ka ba mu irin tasu. Ine ma kowa da kowa fatan alkhairi. Allah ya bar mu da Annabi, masoya sayyidina Rasulullah.